A wannan bidiyon na yau, na zo mana da waɗansu hanyoyi guda biyu da za mu rinƙa amfani da su domin gyara Hausar da Google Omni, ko in ce Gemini Omni, suke bamu idan mun yi bidiyo. Lallai suna ba mu Hausa mai kyau, so amma kuma duk da suna bamu, na ce dole mu binciko yanda za mu gyara waɗansu kurakurai da suke yawan shigowa a cikin Hausar, wadda idan ana kallo a hankali hankali wani lokaci akan gane Hausar an yi ta ba daidai ba. So yau hanya biyu ce na zo mana da ita. Hanya ta farko ita ce, kada ma ka ƙona credit ɗinka kafin ka yi bidiyon, ya kamata ka je ka yi testing, shin abin da AI ɗin zai ce maka, shin Hausa ta yi ma daidai ko ba ta yi maka ba? Idan ba ta yi maka ba, sai ka gyara ta, ka ƙara saurara ka ji shin Hausa ta yi maka ko ba ta yi maka ba. Idan ta yi maka daidai, da ka je ka kai ta a cikin Google Omni, za ka samu muryarka ta fito yanda kake so ba tare da kuskure ba. Hanya ta biyu kuma ita ce ta ƙarshe, wadda ita kuma prompt ne za mu baku, wanda za mu ajiye shi a cikin description. Shi kuma abin da za ka yi shine za ka ba ChatGPT wannan prompt ɗin. Daga wannan lokacin shi kuma ChatGPT zai ɗauki wannan tsarin na wannan prompt ɗin. A duk lokacin da zai rubuta maka rubutun Hausa, zai bi ƙa'idojin da ka bashi na cikin wannan prompt ɗin domin ya baka Hausar da in ka yi ta ka kai ta a cikin Gemini za ka samu abin da kake so. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a sannu a sannu daga farko har ƙarshe don ganin yadda za ku yi amfani da wannan dabarun. A wannan bidiyon zan nuna muku wata dabara da ya kamata a rinƙa amfani da ita domin gudun asarar credit a duk lokacin da kake son kai generating bidiyo da Omni, kuma ba ka son ya zo maka da Hausa bata fita yadda ya kamata ba. Hausa Omni tana fita yadda ya kamata, sai dai me, a hakan ma ya kamata mu ƙara mata inganci kuma mu ƙara saita ta yadda Hausar mu in ana kallo za a ji ana magana Hausa na fita tiryan tiryan, ba tare da wani guri an ji an ɗan yi wani irin Hausa wadda da an ji an gane dai wannan AI ba ne. So yau zan nuna muku hanyar da za ku rinƙa bi domin kiyaye wannan abin don gyara shi tun kafin ma ka yi bidiyon. Abin da nake nufi shine sai ma ka fara zuwa ka yi testing maganganun da zai fito a cikin bidiyon ka kafin ma ka shiga cikin Omni, har ma a yi maka bidiyon ya kasance magana da ta hito ɗin ta fito bayan da kake son ta ba. Kun ga wannan shi zai sa mu yi saving credit, sannan kuma mu ƙara inganta tsarin aikin namu domin mu rinƙa samun sakamako mai inganci. So ba tare da ɓata lokaci ba, mataki dai na farko shine ka riga ka shigo cikin Chat GPT ɗinka kamar yadda kowa yake gani. Na san suna cewa mani da in na bidiyo sukan cewa ya kamata mu fara tun daga farko. To ai in dai har ka shigo channel ɗinmu, to ka duba videos na baya da suka gabata, a nan za ka gane inda muka fara har ka zo kuma inda muke a yanzu. Kamar yadda kuke ganin wannan misali, scene ne yanzu zan fara. So bayan na zo cikin Chat GPT dama already, kamar yadda nake gaya muku, idan kana cikin Chat GPT ko ma wani AI ne kake generating video da shi, kullum in ka dawo, ka dawo inda kake. Kamar misali ina yin wannan scene ɗin na su Aisha, kun ga kullum na shigo a nan zan zo in yi shi. Idan misali Dream City ne, gashi nan da na zo nan, ko wata nawa zan yi, da na dawo record ɗina na nan, kuma shi Chat GPT bai manta da a ina muka kwana ba, a ina kuma za mu ci gaba. So kun ga yanzu ina shigowa, abinda kawai ne cewa ne kawai next. Kun ga ina cewa next, ya san inda aikin mu yake, ya san kuma inda za mu ci gaba. Saboda haka sai ya bani scene ɗina na gaba wanda zan ci gaba da shi, saboda dama ya san yadda na tsara mai duk abubuwan da nake so su faru. Saboda kun ga nan gurin za mu koma da daddare ne, dama mutane sun kagara a canza kaya. So wannan dai shine scene ɗin daga nan gurin kaya za su canza. So kamar yadda kuke gani dai, za da dare ne, suna cikin gidan kawun shi Ahmad ɗin. Gashi nan scene ɗina yanda yake. Kun ga abin da yanda ake tsara scene ya kasance komai akwai shi da location da komai da komai kamar yanda kuke gani. So haka abin yake. Aka ce new scene kaza kaza da sauransu. So a nan gurin kun ga gashi nan location, ga nan Baffa Village House, night, traditional mood, gidan ƙasa ne da sauransu kamar wannan. To ba dai wannan muka zo koya ba, abin da muka zo yi a taƙaice, tunda shi ma wannan yana da amfani saboda kowa yana son ya gane abin da ake ciki don a rinka samun sakamako mai kyau. To kun ga haka nake tawa da location da description da komai yanda in samu abin da nake so. So abin da ke faruwa a nan gurin shine, in kun lura an zo gurin magana a nan gurin, sai aka ce mai Ahmed speaking a nan gurin. Kun ga aka in bracket sai ya kasance aka ce sad voice, cikin ɓacin rai kenan. Sai ya ce min ba na iya daina tunanin Aisha. Kun ga shine abin da zai ce a yanzu kenan. Sannan sai min ya baffan shi ya magana, ka yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Kun ga shine abu na gaba abin da kawun shi ya ce kenan. Kun ga a nan gurin na fahimci kawun ne da Ahmad za su yi magana A cikin wannan bidiyon. So me ya rage mana yanzu? Abin da ya rage mana shine sai mu testing mu ji shin maganganun nan nasu za su fito yadda nake son su. To nan ne abin da muke son mu koya muku zai fara. To yanzu matakin farko da mataki na gaba, abin da za mu yi, mun san dai ga maganganun da zai faru a cikin bidiyon guda uku ne. Har yanzu baka yi bacci ba, har yanzu baka yi barci ba. Kun ga abin da baban abban shi ya ce, kawun shi. Sai Ahmad ya ce ba na iya tunanin, daina tunanin waye waye. Sai kuma ya ce kai haƙuri, Allah na tara haƙuri. Kun ga magana uku ce a nan gurin. To ya kamata mu testing wa'annan magana ukun domin mu samu mu ji shin in video generator mu ya kama yayi mana magana nan za ta fito ba tare da an samu wani guri inda ya tangarɗa ba. To abin da za mu yi, za mu kulle wannan Chat GPT ɗin, sai mu koma cikin browser mu, sai mu buɗe sabon guri a browser mu inda za mu yi aiki da shi. Kamar yadda kuke gani, gashi zan buɗe wannan. So bayan na buɗe shi gurin browser na nan, zan rubuta AI kamar yadda kuke gani, AI Studio. Kuna gani, aistudio.google.com, shi zan shiga. Mun taɓa yin bidiyo can da daɗewa kan AI Studio inda ake zuwa a ji dama tun farko lokacin da muke samun ƙalubale da murya Hausa ba ta fita ta AI. AI Studio su ne suka fara share mana hawaye, inda suka kawo mana gurin da text to speech, inda za mu ji Hausa tana fita tamkar da gaske ba tare da an yi irin 'yan abubuwan da bai kamata ba, ba daidai ba. So nan gurin shine mafi gurin da ya fi dacewa. Kuma AI Studio, kun ji abin da na ce ai aistudio.google.com, kun ji shi ma na Google ne. To saboda haka da Google nan da kuma can Omni duk gida ɗaya ne. So ni abin da ma nake tunani, Google Omni an yi amfani da technology ɗin AI Studio inda za mu testing wannan sautin domin su rinka magana yadda ya kamata. Tunda duk gida ɗaya ne, duk Google Google ce, da nan suka yi upgrading suka taza abin da suke so. So bayan mun shigo AI Studio kamar yadda kuke gani .com, yawa abin da muke bayan mun shigo haka, abin da za ka nema a taƙaice in ka shigo, bari in koma baya saboda mutane su gane kada su kasa ruɗewa. Farko in ka shigo haka, pejin zai buɗe ma. Farko in ka shigo AI Studio haka, ni saboda na shigo ne daga baya, yawa farko in ka shigo haka zai buɗe ma, zai zo akan agent da kuma model. To sai ka dawo kan wannan model ɗin da kuke gani. Kun gani ko? Bayan kun dawo kan model, sai ku dawo kan speech. Ga speech a nan gurin, shi za ka taɓa. Da kun taɓa speech, za ku ga wannan Gemini 1.1. Sorry, 3.1 flash TTS, wato text to speech ake ne, TTS, text to speech. To nan za mu shiga. Kamar yadda kuke gani, ga yana shiga, na buɗe nawa. To da zaran ka buɗe shi haka, abin da za ka yi, kun ga nan gurin inda aka ce "turn text into natural sounding speech", to shi za mu taɓa haka. Da mun taɓa shi nan gurin, to abin da za mu yi a nan gurin da kuka an ce speaker one, nan za ka zaɓi muryar da kake son ka ji an yi amfani da ita. In ka shigo shi haka, za ka nemo masu magana, za ka kukunna ka je wadda ta maka. Misali, ka danna play haka.
What's a skill you'd like to develop?
Kun gani? Sai ku taɓa.
What sparks your interest?
To misali, bari mu ɗau wannan arch ɗin. Kun gani? Sai ba mun sai mu closing ɗin shi haka. Kun ga mun canza wanda zai magana, saboda mun san maza ne za su yi magana a namu, ko macen ma ka bari lafiya lau, saboda kai gurin kaka jiya za a furta kalmai. To a nan gurin da kuka gani, gurin wannan ƙasan, ba sai ka sa nan ba, ba ka sai ka sa nan ba, saboda ba a nan za mu yi bidiyon mu ba. To nan gurin nan za mu yi amfani da shi domin mu ji ya kalmomin su za su kasance. So abin da za mu yi, makon mi ɗaya bayan ɗaya, saboda nan ma an ka fara suna da limit, da ne suka bar shi free, nan ma an ka fara suna iya ce ma sai kuma zuwa gobe. To sai mu dunkule mu taho a lokaci guda don mu ji murya, saboda za ka iya ɗaya, biyu, uku zuwa ban san yawan, saboda suna iya dakatar da kai kowane lokaci. To yanzu kun ga nan dai za mu kawo maganganun mu, sai mu koma Chat GPT ɗin mu. Da mun dawo Chat GPT ɗin mu haka, sai mu zo gurin da Baffa ya fara magana, sai mu kwafi nashi haka kamar yadda kuke gani. Gashi kuna gani na kwafa ko haka, magana kaɗai za ka kwafa, sai ka dawo nan baya, ka dawo cikin inda za ka aje ta, sai ka zo ka paste ɗinta a nan gurin. Kun ga mun sa ta farko. To kada mu submit, sai mu danna enter ya dan ba mu space haka, sai kuma mu ƙara koma Chat GPT namu kamar yadda kuke gani, sai mu koma magana da Ahmad ya, kamar yadda kuke gani gashi. Yawa, shi ma Ahmad mun kwafo maganar shi haka kamar yadda kuke gani. Ka kwafe ta da yadda ya kamata, magana kaɗai za ka ɗauko, sai ka dawo ita ma, sai ka zo ka ɗaura ta a wurin kamar yadda kuke gani gashi. Sai ka ɗaura ta ita ma haka, sai ka goge abin da baka son ka ji saboda kada a yi ma shirme, sai ka ƙara space saboda magana uku za mu yi amfani da ita. To sai mu dawo, sai mu ɗauko kuma magana wannan kawun nashi da ya magana, ga yana, sai mu kwafe ta ita ma. Bayan mun kwafe ta haka, sai mu danna kwafi, sai kuma mu dawo ita ma nan ciki. Abin da yasa muke amfani da nan, kada amfani da kowane text speech. Yawwa, abin da yasa muka ce amfani da AI Studio saboda na Google ne, kuma sakamakon da zamu samu na bidiyo daga Google ne. Saboda haka ku yi amfani da shi domin ku ji ya Hausar su za ta kasance, kuma wannan Hausar muke so mu ji. To yanzu kan ga nan mun riga mun kawo A maganganun da za a yi guda ukun gaba ɗaya a nan suna ciki. To sai mu zo ƙasa nan, kuna gani ga wani abu da aka ce run ko? Sai mu taɓa shi, sai mu saurara mu ji ya zai kasance. Mu saurara yanzu. Yana loading ne, da ya gama za ku ji.
Har yanzu ba ka yi barci ba?
Kun ji ko?
Ba na iya daina tunanin Aisha. Ka yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
Kun ga wannan Hausar ta fita ba laifi. Duk abin da aka faɗi kun ji yayi daidai. Saboda haka wannan za mu da ita ba tare da mun yi wani gyara ba. Kamar yadda bari in ƙara kunna muku ji.
Har yanzu ba ka yi barci ba?
Har yanzu ba ka yi barci ba? To ko Abin da za mu yi kun ji cewa suka yi baka yi barci ba.
Ka yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
To in ka so sai ka gyara barcin. In ba ka son barcin, har yanzu baka yi barci ba, to bari mu maida shi, bari mu cire wannan R ɗin sai mu maida shi C. Har yanzu ba ka yi bacci ba, bari mu bar shi a bacci ba, sai mu ji me za su ce. Bari mu danna run ɗin yanzu kuma. Gashi. Bari mu saurara mu ji.
Har yanzu ba ka yi bacci ba? Ba na iya daina tunanin Aisha. Ka yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
To haka za ka saurara ka ji shin ta yi ma ko akwai abin da aka ƙara canzawa a nan gurin. To a nan ne kaga za ka gyara Hausar ka yanda kake son ta. Bari in ƙara kunna in ji ko akwai inda za mu gyara.
Har yanzu ba ka yi bacci ba?
Ba ka yi bacci ba, ba ka yi. To kun ga bari in gyara ba ka yi ɗin nan ba, har yanzu ba ka yi, ba ka yi na ji an ce. To bari mu maida shi har yanzu ba ka yi bacci ba, ba ka yi bacci ba. Rarraba shi. To amma abin da za mu yi, bari mu gani, har yanzu ba ka yi bacci ba, ba ka yi, bari mu haka, ba ka yi bacci ba, ba ka yi ba, bari mu maida shi ba ka yi bacci ba, ba ka yi, bari mu bar shi haka, bari mu bar shi haka, ba ka yi bacci ba. Bari mu je me za su ce yanzu. Bari mu kunna har dai mu samu Hausar da take mana. Kun ga gyara ne mai kyau wannan. In kai wannan Hausar ka za ta rinka fita yanda kake so. Bari mu je.
Har yanzu ba ka yi bacci ba? Ba na iya daina tunanin Aisha. Ka yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
Bari mu ƙara saurara mu ji.
Har yanzu ba ka yi bacci ba? Ba na iya daina tunanin Aisha.
Ba ka yi bacci ba? To ina ga wannan za mu iya tafiya da shi ba ba ka yi ba.
Ka yi Allah yana tare da masu haƙuri.
Ba ka yi bacci ba. Ko kuma mu ƙara cire shi mu sa Y mu ji mai sakamakon zai kasance a Y. Sai da bai kamata a ce Y na nan gurin ba. Ba ka yi ba, ba ka yi. Dole I ce a gurin. Ba ka yi bacci ba. To muna iya barin shi a haka. Ba ka yi bacci ba da ba ka yi bacci ba duk abu dai ɗaya zai ba mu sakamako. Ko kuma mu bar shi ba ka yi bacci ba. Misali haka, ba ka yi bacci ba, bari mu bar shi haka shi kuma mu ji sakamakon da zai ba mu. To gyara ne dai, kun san yadda mutum yanayinta da irin Hausar da kake buƙata. Bari mu ji wannan. Ba ka yi bacci ba.
Har yanzu ba ka yi bacci ba? Ba na iya daina tunanin Aisha. Ka yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
To kun ga wannan yayi min haka. Ko in bar shi haka ko kuma in sa I ɗin, duk wanda na sa lafiya lau. To kun ga yanzu na san abin da na san cewa a inda zan samu damuwa ma gurin har yanzu ba ka yi bacci ba. To a nan ne na san zan samu damuwa. Sauran biyun ko na san muryar ta min yanda nake so. A nan ne ƙoƙarin in saita shi. To haka mutum zai zo ya ƙoƙarin saita shi yanda yake so. To haka yanzu bayan ka same shi haka, mataki na gaba sai kuma ka koma ChatGPT ka, sai ka kwafi shi prompt ɗin da za ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuke gani gashi zan kwafi nawa. Da na kwafe shi haka sai kuma in koma in te kuma in buɗe Google Flow ɗina inda zan yi bidiyo na, kamar yadda kuke gani, saboda na san gyaran da zan yi a kaina. Saboda haka yanzu sai in zo Google Flow ɗina inda zan yi aiki na in fiddo shi. Kamar yadda kuke gani gashi na zo Google Flow a nan. So yanzu nan gurin zan yi aikin da zan yi da characters ɗin kuma da nake so zan amfani da su. Ina iya dawowa baya domin in ɗauko, ba sai na yi ɓata lokaci na ɗauko wani hoton ba in ina da su a nan, kawai sai in tai ƙasa haka sai in nemo character in akwai ta a nan. Kamar yadda kuna gani ga yana ganta a nan inda suke tare da shi uncle ɗin nashi. Kamar yadda kuke gani akwai character a nan wadda zan nemo ta, wadda ina da uncle ɗin da gashi nan, ga ni ga uncle ɗin kafin mu canza kaya ne yanzu. Saboda haka abin da za mu yi sai mu zo mu danna wannan plus sign ɗin, sai in kawo, saboda me uncle ɗin ya fara magana, sai in fara kawo uncle ɗin kafin in kawo shi Ahmad ɗin. Sannan sai in ɗauko Ahmad ɗin yanzu, gashi kuma na ɗauko Ahmad ɗin. Kun ga yanzu na haɗa su guda uku ko guda biyu, sorry. To saboda haka sai in zo in paste wannan prompt ɗin nawa. To yanzu bayan na yi pasting wannan prompt ɗin nawa, kada in sauri in tura shi, in zo in gyara Hausar da zan gyara inda na ce inda na ga bata min ba, inda aka ce mai har yanzu ba ka yi bacci ba.
To sai in canza shi zuwa yanda nake son shi, ko in bar shi a hakan, ko kuma baka yi bacci ba. Baka yi baccin nan ba ma zai ba da ma'ana gaskiya. So amma bari dai mu canza shi mu ji kuma sakamakon da muke so. Har yanzu baka yi bacci ba, baka yi bacci ba. Bari mu kai shi haka. Haɗe shi ne ko har yanzu baka yi bacci ba, baka yi bacci ba, har yanzu baka yi bacci ba. To haka za mu bar shi, saboda shi ne muka je za mu je mu ga gyaran da ne hakan a can gurin nan da ne gyaran hakan yake. Dama dai na riga na ɗauko shi, to ina jin in na manta shi ne sai ma ƙara koma in tabbatas, kada in ƙara kuskure. Yau har yanzu baka yi bacci ba. Ok, sorry, yawa na tuna, ashe ba shi kaɗai ba ne gyaran. Gyaran da ya muhimmancin shine R ɗin nan da za mu cire ko? Yawa yanzu na tuna. To sai an dinga in ka manta ka je ka dubo barci da zan cire wannan barcin in maida shi C haka, bacci. Yawa bacci, yawa da barci da bacci da abu ɗaya ne, amma ya danganta ga irin kai Hausa da taimaka. So haka yanzu sai in tura sakamako na kawai, in danna wannan ɗan arrow ɗin domin a yi min generating bidiyon. Gashi nan na tura shi, kun gani ga yanan ya fara a nan gurin. To na ga mutane dama suna cewa wai yana ba su wani error, yana ba su wani error. To error in ya baka error gaskiya daga scene ɗinka ne, sai ka gyara shi, ko kuma yanayin hoton da ka bashi ne bai gamsar da shi ba. Amma in lalle hotonka ya fita yadda ya kamata, ba dalilin da ya sa ya baka wani error. Kamar yadda kuke ganin gashi ni dai nawa ya ɗauka, wanda a website nake amfani da shi ta browser, ta app ɗin ma mutum yana yin amfani da shi, shi ma zai bashi sakamako. Sai dai mun la'akari da har yanzu bidiyo bai playing a app, shi dalilin da yasa ni ban ma cika zuwa app ɗin ba, na gwammace in shigo cikin browser ta. Yanzu za mu jira mu ga sakamakon da zai bamu. Yauwa, to bidiyon mu ya zama ready, yanzu kuma za mu kunna shi mu ji sakamakon da ya fito da shi da sautin da muke so mu ji. Bari mu ji.
Har yanzu ba ka yi bacci ba?
Ba na iya daina tunanin Aisha.
Ka yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
Kun gani ko?
Har yanzu ba ka yi bacci ba?
Ba na iya daina tunanin Aisha.
Ka yi haƙuri. Allah yana tare da masu haƙuri.
Kun ga wannan ya yi min yanda ya kamata. Ya yi min yanda ya kamata sosai, saboda haka kawai sai in yi downloading ɗin shi. Yauwa, gashi nan sai ka danna abin downloading, kai downloading ɗin shi. Kun gani ko? To abin da ya kamata kenan mutane su dinga yi domin gyara muryarsu ta rinƙa fita yanda suke buƙatar ta. Mataki na biyu kuma shine amfani da wannan abin da ake kiran shi da suna Hausa AI Dialogue Master Instruction, kamar yadda kuke ganin shi a cikin ChatGPT ɗina. Saboda haka wannan zan ajiye shi a cikin description saboda mutane su kwafa su yi amfani da shi. Kamar yadda kuke ganin gashi yanda na tsara shi, kuma shi nake amfani da shi a yanzu, kuma AI ɗina yake bani kuma Hausa ta daidai yadda da na ɗauke ta kawai kai tsaye nake zuwa in generating, na san zai bani abin ƙa'idar da nake buƙata. So wannan kawai rubuta ma da kun tashi kawai kwafar shi za ku yi haka. Da kun kwafe shi kawai inda kuke yin generating scene ɗinku a cikin gurin, kawai za ku je gurin ChatGPT ɗin sai ku ce mai kuna son za ku bashi wannan guidelines ɗin ya taking note ɗinsu. Za ka da ka ɗaura wannan kawai ChatGPT zai ji su, da ya ji shi kenan ƙwaƙwalwar shi ta riƙe wannan concept ɗin. Saboda haka ba zai taɓa canza ma ba, zai yi amfani da shi kamar yadda kuke ganin ganawa. Kun gan shi wannan shi na kwafa kawai. Bari ku gani inda na je na sa ma ChatGPT ina, bari in koma gurin in nuna muku. Yau wato kamar yadda kuke gani, kafin ko da kana cikin yin scene ɗinka ne za ka iya gyara mai ya saita ma ya dinga baka, inda yana baka shirme yanzu sai ya gyara. Kamar yadda kuke ganin ga yanda na rubuta na wannan voice note ne, na ce mai, kun gani, na ce "Before we continue our scene, kafin mu ci gaba da scene ɗinmu, I want to give you some guide, writing guide that I want you to follow." Kun gani, ina son baka wani guide wanda nake son ka bi shi a duk lokacin da kake min generating dialogue, Hausa dialogue. Kawai sai na pasting ɗin shi, ga yanan kun ga wannan wanda zan baku yanzu Hausa ɗin nan, kuna gani Hausa AI Dialogue Master. Kawai sai na zuba mai shi. Ina zuba mai wannan kawai haka kamar yadda kuke gani. Shikenan kawai ChatGPT ya ce "This is very good guide." Kun gani? "This biggest improvement is the word separation rule." Sunan shi kenan, word separation rules, because many AI models write Hausa the way people type on social media. So yawancin model na AI suna amfani da irin yadda mutane ke rubutu a social media ne. Kun ga ko yadda kowa ke rubutu a social media, ba makaranta ba ce, kowa anyhow zai iya rubutun shi. To abin da yake amfani da shi kenan kowane AI yawancinsu. Rather than the way it should be speak. Maimakon a ce ya amfani da shi yadda za a iya furta shi.
Sai ya ce, "Going forward, I will follow the rules like this." Kun gani, zai ɗauki wannan misali: me ya faru, me ya sa, ya menene, ya na yi magana da shi, ba zan iya ba, ka yi haƙuri, ina son ta, za mu je gobe. Kun ga yadda ake tsara shi, shine wannan wanda ya fi kyau. Wannan shine tsarin, ba wai irin wannan ba. Me ya faru, me yasa, da haɗe, wanda mutane haka suke rubutunsu. To wannan zai taimaka da ka zuba mai wannan prompt ɗin nawa, shikenan. Next scene, kamar yadda kuke gani, scene ɗina na gaba za ku ga yana faffasa. Kun ga nan gurin, kun gani, sai ya raba su. Kun gani nan gurin, kun ga me ya faru, kun gani suna menene son su aura, kun gani, da sauransu dai. To wannan shine prompt na wanda za ku yi amfani da shi, shi ma zai taimaka muku insha Allahu. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. AI with Ufar.